Aya ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tasalu an ashiya'a anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha. Wani sai idan gauraya irin na Najeriyanci ya shigo wa mutane kuma suka ɗebo suka kawo tambaya, za a ba da ansa yadda aya da alkur'ani suke. In ku aka ba da ansa, to magana in mutum ya tsallake wannan, wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum. Yawa, in ku aka ba mutum ansa, to shikenan. Wani ya taso musamman ya buga waya ya ce a bashi lokaci, muka daidaita lokaci, ya zo musamman ya ce wata ma'aikata ne a garin nan ana sai da appointment na aiki a wancan shekaru kaɗan ne baya, don haka zai iya saya wa yasa. Kace a ƙa'ida a shari'ar Allah haramun ne, sai dai ya batta in ta cancanta ba ta aiki, amma in ya ba da kuɗi don ya saya mata watakila ba ta cancanta ba, haramun ne. Ce to lallai abu ne, ya tashi ya tafi. Ashe fatawa bata masa ba. Sai bayan wata kusan 9 rikici ya kaure, sai bayani ya sake dawowa, ya ba da 900,000 ba appointment, sannan kuma ba abu na yanzu. To yawanci abubuwanmu na Najeriyanci, common sense, wato iya tunanin mutum mai hankali da ya
الرحيم. من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Allah subhanahu wata'ala ce wa ya'buduna min dunillahi, mushrikai suna bautawa koma bayan Allah, malam yunazzil bihi sultana, abunda ba a saukar da hujja na abauta masa ba. Gumaka, su sassaka gumaka kuma su zo suna sujjada gare su, suna neman sa'a a gare su. An ɗauka sun ba wa gumaka. Wani sa'i su samu duwatsu suna bautawa duwatsu, wasu suna bautawa ruwa. Idan kogi yana ambaliya sai su faɗi sujjada, in ruwa ya jika su sun samu dace. Ko yanzu haka a Lagos, a iya sanin na, ban san yanzu yanzu da nake faɗa ba, akwai masu wannan bautar ruwa. Saboda haka waɗannan suna bauta ne, ba a ce su bauta wa ruwa ba, ba a ce su bauta wa wani abu ba sai Allah subhanahu wataala. Shine Allah ce wa ya'buduna min dunillahi, suna bautan wani abu koma bayan Allah, malam yunazzil bihi sultana, abunda ba a saukar da hujjan abauta masa ba, wa ma laysa lahum bihi ilm, kuma abunda ba su da ilimin bautar da suke yi. Kawai shedan ne yake rayawa, in an yi kaza za a yi kaza, in an yi kaza ai yana da kyau, in an yi kaza ai ya dace. Kawai in shedan ya rayawa mutane, in suka fara yi, to ƴaƴansu kuma sai su ce su kuma za su gaji iyayensu. Duk abu ne kawai malam yunazzil bihi sultan. Allah ce wa ma kuma wa ma laysa lahum bihi ilm. Allah ce wa ma lil zalimin min nasir, babu mataimaki ga azzalumai waɗanda suka fada cikin shirka da bautan wani Allah da tsafe-tsafe da sihirce-sihirce a dalilin abun duniya, babu hujja gare su, sannan kuma ba su da mataimaki gare su ranar tashin alkiyama. Azzalimin alladhina zalamu anfusahum, ta hanyar shirka da miyagun ayyuka. Allah ya kiyaye. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinati, a duk lokacin da aka karanta musu ayoyinmu bayyanannun ayoyi waɗanda suke tabbatar da Allah shi kaɗai shine abun bauta, waɗanda suke tabbatar da dukkan abu mai kyawu sun bayyana shi a fili, waɗanda suke tabbatar da dukkan abu na halal gashi nan halal ne, abu na haram haram ne a nisanta. Ayoyi bayyanannu masu tsage tsakanin fari da baƙi, ƙarya da gaskiya, halal da haram, mai daɗi da mai ɗaci. Idan aka karanta musu waɗannan ayoyi namu waɗanda suke bayyanannu kuma masu bayyana gaskiya, ta'rifu fi wujuhil ladina kafarul munkar, idan ka kalli fiskan kafirai mushrikai zaka ga kyamar hakan a fiskokinsu. Suna kyamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu ayoyin Allah, suna kyamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su karanta musu ayoyin Allah, suna jin haushin wannan, sai fiskar su ta canja, ransu ya ɓaci. Yakaduna yasquna billadhina yatluna alaihim ayatina, bal suna kusa su fauce ga waɗanda suke karanta musu ayoyin namu ta hanyar maganganunsu da hannayensu, kamar su tunkuɗe masu karanta ayoyin da hannuwansu, kamar su zagi masu karanta ayoyin da haratansu, su rinka faɗan baƙaƙen maganganu. Saboda mai? Saboda an karanta musu ayoyin Allah. Allah ce qul afa unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, kace da su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shin in ba ku labari da mafi sharrin gurin zama daga wannan abun da su suke yi na neman fauce masu karanta ayoyin Allah? Annaru, mafi sharrin gurin zama shi ita ce wuta. Duk abun da suke yi a duniya na maganganu miyagu da ayyuka miyagu don cin zarafin waɗanda suke karanta ayoyin Allah bai kai sekan ɗaya na wutar jahannama ba. Don haka shi yasa Allah ya ce kul, ka ce da su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, afa unabbiukum, shin in ba ku labari bi sharrin min zalikum, da mafi sharri daga wannan abun da suke faɗa ko suke aikatawa da hannayensu na muzantawa waɗanda suke karanta musu ayoyin Allah, muzantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To in kuna so ku san mafi sharrin wannan, annaru, ita ce wuta, wa'ada Allahu alladhina kafaru, wadda Allah yayi tanadinta, yayi tattalinta ga waɗanda suka kafirta. Allah ce wa bi'sal masir, tir da makoma in ta zama wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu da shiga wuta. Don haka tir da makomarsu waɗanda suka zaɓi sabon Allah da shirka da miyagun ayyuka, cin amana da zalunci da ha'inci da ƙarairayi don kawai jin daɗin rayuwar duniya ko neman jin daɗin rayuwar duniya. Mutum ya zaɓi ƙarya, mutum ya zaɓi shirka, mutum ya zaɓi miyagun ayyuka, mutum ya zaɓi zaluntan wa'yansu don shi ya ji daɗi. Kai, tir da makoma in ta zama wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗaya, duk duniya Allah ya kira, kuma tun daga farko har ƙarshe, tun daga lokacin saukar da wannan aya har zuwa ranar tashin alkiyama, duk wani mutum, musulmi ne, kafiri ne, namiji ne, ta mace ne, maza da mata, manya da yara. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba mathalun, an buga misali, fastami'u lahu, ku zo ku saurari misali. Allah subhanahu wataala yana buga misali akan masu bautan wani Allah. Allah subhanahu wataala yana buga misali akan raunin gumaka da raunin ababen da ake bautawa kuma bayan Allah. Don haka ya ce fastami'u lahu, ku saurara ku ji wannan misali. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Lalle waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ake bautar su koma bayan Allah, duka na duniya gaba ɗaya, lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Da duk ababen da ake bautawa koma bayan Allah na duniya tun daga farko har ƙarshe Su taru a guri ɗaya don su halitta ƙuda, su halicci ƙuda ƙwaya ɗaya. Duk ababen da ake bauta kuma bayan Allah na duniya gaba ɗaya su halicci ƙuda, in sun taru ma don yin haka ba za su iya ba. To me yasa za a bauta musu? Ƙuda ƙwaya ɗaya. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Kai, ba ma wannan ba, dukkan waɗanda ake bautawa koma bayan Allah na duniya gaba ɗaya, in zubab, ƙuda, yaslub, ya ɗan ɓincini wani abu, shay'an, wani abu na daga abun da suke da shi. Misali, mutum ya ɓare rake, sai ƙuda ya ɗan hau kai, shi da ya hau zai ɗau wani abu. To idan ya ɗan hau, mutum ya kore shi, zai tashi da wani abu. Ko mutum ya buɗe mangoro, ko mutum ya buɗe duk wani abun ƙuda zaƙi ko wani abubuwa, in mutum ya fara, ƙuda da ya hau yake fisgan wani abu. To idan ƙuda ya hau abun da suke da shi, ababen da ake bautawa kuma bayan Allah ɗin nan, in ƙuda ya hau abun da suke da shi sai ɗan fisgi wani abu, la yastanqidhuhu minhu, ba za su iya ƙwato wannan abun da ƙudan ya fisga ba. Duk taron su, duk abun da ake bautawa kuma bayan Allah na duniya gaba ɗaya, su taru su ƙwato abun da ƙuda ya fisga lokacin da ya hau kan rake ko mangoro ko wani abu mai zaƙi, ba za su iya ba. To ashe kenan da'ifa talib wal matalub. Anan malamai sun fassara fassara biyu. Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, wanda shine ikhtiyarin Ibn Jarir at-Tabari, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Kathir ya ambata rahimahullah, cewa da'ifa talib wal matalub, wato gunki shine at-talib, ya zama mai rauni. Abin da ake bautawa koma bayan Allah yayi rauni, tunda ba zai iya kwato abin da ma kuda ya ƙwace daga jikin abin da ya mallaka ba, kuma ba zai iya halittan kuda ba. Wal matalub, haka nan shi ma kudan shine zubab. Wal matalub a nan zubab, kuda shi ma yayi rauni. Allah ya buga misali da kuda saboda raunin kuda. Fassara ta biyu irin ta Imam Suddi rahimahullahu ta'ala, ya ce da'ufa at-talib wal matalub. Kai, shi at-talib, wato mai bautan koma bayan Allah, yayi rauni a cewa mutum ya zaɓi bautawa wani Allah ba Allah ba. Wal matsalub, da shi abun da ake bautawa shi ma yayi rauni. A ce an wayi gari abun da ake bautawa ba zai iya halittan kuda ba, in kuda ya ɗau wani abu nasa ba zai iya kwatowa ba. Kai, da mai bautan wato koma bayan Allah da shi koma bayan Allah da ake bautawa duk sun yi rauni. Shine at-talib wal matsalub. To da aka duba ma'anan ayan, ya Allah subhanahu wataala ya buga misali da kuda a cikin dukkan halittun Allah, mafi rinjaye wajen aka kyamace shi babu kaman guda, mafi rinjaye. Yanzu zaka ga sauro yana cizo kai tsaye, sannan akwai sauran ƙwari waɗanda suna cutarwa kai tsaye, amma ƙwaron da daga ya zo kowa sai ya kore shi babu kaman guda. Sannan kuma babu duk cikin halittun Allah wanda ya fi rinjayen kwaɗayi irin guda. Akwai ƙwarin da sai sun bi dare. Yanzu sauro za ka gan shi in guri akwai duhu, za ka ga wasu abubuwa in gurin akwai duhu, shazumami za ka gan su in guri akwai ko an zubar da siga ko wani abu nan, amma sukan faki, za ka ji tafiyansu da faka. Amma ƙuda da zaran an zo da wani abun da yake kwaɗayi to zai zo. To idan ka duba duk cikin sauran halittun kuma sukan je guri mai daɗi ne, amma shi ƙuda inda ake kyama ma nan yana zuwa yi kwaɗayi. Yanzu idan mutum ya zagaya ya je yin bayan gida, farkon wanda zai zo masa gurin shine kuda. Kowa ya ji wannan warin kawai zai wuce gurin da sauri, amma kuda zai zo gurin. To kaga shi yasa sai Allah ya buga misali da shi saboda walakancin yanayinsa. Sannan kuda shine wanda yanzu zai zo maka da cuta take saukansa akan kayanka, balle in ya nitse cikin abun nan ɗinka. Idan ya sauka, mafi rinjaye ya fi sauka da fika-fikinsa ta gefen da yake da matsala, ta ne ya fi sauka wa mutane. Don haka kuda zubab yana da matsala ta ko ta ina, sai Allah ya buga misali da shi anan. To shi ma da wannan matsalan da kuma irin kwaɗayinsa, don haka sai zama walakantacce. Ko mutum ne ya gaji kuda, to walakantacce ne.
Baka ji ana cewa kuda wajen kwaɗayi akan mutu? To mutum ma in ya gaji kuda, to da walakanci yake karewa. Daga an zo shi kawai kullum in ya zo kawai shi kullum kwaɗayi ne, kullum jira yake a nemi wato a bashi. To haka kuda yake. To sai Allah ya buga misali da shi, wanda ke nuna dukkan ɗabi'un kuda ana so ɗan adam ya nisance su inda mutumin kirki ne. Mafi rinjayen ɗabi'un kuda ana so ɗan adam ya nisance su. Kar mutum ya zamanto kullum gurin kazanta a nan yake. Kar mutum ya zamanto kowa ya tsane shi saboda yawan dawurwuransa. Akwai yawanci ƙwari wasu idan ka kore su sukan tafi, amma kuda ko ka kore shi zai tashi ne yana zagayawa a kanka, sai sake dawa gurin da ka kore shi da su. Kuma kowa koransa yake yi, kuma ko ina zaka gan shi a duniya, ko in tsaftan guri zaka gan shi, sai dai ya zamanto takaitacce a gurin. To wannan sai Allah ya buga misali da shi. Malamai suka ce an buga misali da kuda ne saboda idan ka duba duk cikin halittun Allah, walakantacce mai walakanta kansa a mafi rinjayen lokuta babu kaman kuda. To hatta kuda walakantacce, saboda ana maganan ababen bautan, ababen da ake bauta koma bayan Allah, walakantattun abubuwa, sai Allah ya buga misali da walakantaccen halitta cikin halittansa. Babu walakantaccen abubuwa kamar abun da aka riƙe shi ake bauta koma bayan Allah. Haka sai Allah ya buga misali da kuda, ya ce to ko kuda in suka taru gaba ɗaya ba za su iya halitta ba. To tunda ba za su iya halittan kuda ba, wannan ittifaƙan, to kuda ya kwaci wani abu a gurinsu ba za su iya dawo da shi ba. To cewa da'ufa talib wal matsalub, in ya tafi ga fassaran su Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, shine da'ufa talibu, shi gunki din abunda ake bauta kuma bayan Allah, da'ufa yayi rauni, wal matsalub da shi kuda. Shine a ce misali mutum ya wayi gari har ana bautawa, ko abu ya wayi gari ana bauta masa koma bayan Allah, amma yana neman abun da kuda ya ƙwace masa, kai da'ufa yayi rauni. Sannan kuda kuma dan abun da ya kwata ma nawa yake walakantacce. Al-matsalub, abun da ake nema a gurin kuda da mai neman abun da yake nema a gurin kuda sun walakanta ce. Yasa Allah ya ce da'ufa talib wal matsalub. Ma'ana in an ɗau at-talibu shine as-sanam, abun da ake bauta kuma bayan Allah. Al-matlub shine zubab, kuda kenan. Haka kuma in aka ɗau ɗaya fassaran ta su Imamu Suddi daga cikin tabi'ai, da'ufa talibu rahimahullah, da'ufa talibu wal matlub, wato shi mai bautan wani Allah yayi rauni, wal matlub da abun da ake bautawa wani Allah din. To shine ma'ana yanzu mutum ya rasa abun da zai bautawa sai kuma sannan in kuda ya ƙwace wani abu a gurin wannan abun da ake bauta kuma bayan Allah, ba zai iya kwato shi baya ba ya dawo da shi gare shi. To da'ufa talib wal matlub, to a samu wani yana bautawa wani shi ma mai rauni, wanda shi ma bai iya taimakon kansa, wal matlub shine idan ka ɗauka duka fassarori guda biyu yana nuna at-talib wannan yana nufin as-sanam, abin da ake bauta kuma bayan Allah, al-matlub az-zubab, ko kuma at-talib shine mai abunda ake bautawa. Haka wannan ma'ana dai kawai duk abunda ake bautawa koma bayan Allah asara aka shiga. Duk wanda yake bautan wani koma bayan Allah ya kai makura wajen rauni kuma ya shiga asara, asarar duniya da asarar lahira. Allah ya kiyaye. Na'am.
ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Allah subhanahu wataala ya ce ma qadarullah haqqa qadri. Mutane masu bautar wani Allah koma bayan Allah da mafi rinjayen mutane, ma qadarullah haqqa qadri, wallahi ba su kaddara Allah iya yadda ya dace a kaddara shi ba. Allah da ya halicci sammai da kasai, shi za wani guri yana cewa wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matwiyatun bi yamini. Ba sa kaddara Allah kad iyakan inda ya dace a kaddara shi. Ma'ana ba a girmama Allah yadda ya dace a girmama Allah. Mutum yana sallah kaga yana wasa, mutum yana ambaton Allah kaga yana wasa, mutum yana masallaci sallan asuba ba, sallan asuba ana idar da sallah suka ji ya daga waya, ina fitowa, ina fitowa. Ma qadarullah haka kadari.
Ba a kaddara Allah iyakan kaddarawa. Minti 10 a masallaci, sallan asuba mafi tsadan lokuta, sai ka gaya mutum kana fitowa. In ka gama duk azkar ɗinka, daga baya za ka iya masa waya ku daidaita. Amma ina saboda sharrin waya da sharrin shaidan da sharrin mai sharri, zaka ga da asuba amma mutum yana magana. Wani zaka ga yana tsakiyan karatun Alƙur'ani, wayar nan ba wai ko daga asibiti take ko yana da wani majinyaci da ya sani a asibiti ba. In mutum yana da majinyaci, wannan wani uzuri ya shigo. Wayar nan ba daga in daga gurin mahaifi ne ko mahaifiya ma, akwai saɓani tsakanin malamai, zai iya ɗagawa a gurin sashin malamai. Amma ka ce za ka karanta Alƙur'ani, ka dukufa a masallaci, kana tsakiyan karatun Alƙur'ani, wani ya bugo waya, shikenan sai ka rude, sai ka rude kawai. Sai ga wani daga lokacin kawai ya rufe karatun, bai san ma ayar da ya tsaya ba, shikenan ya fita. Kuma duk abin da za a yi fa hira ce, ko wani labari, ko wani labarin siyasa, ko wani labarin gona, ko wani labarin kasuwa wanda ba riba. Wa ma qadarullah, ma qadarullah haqqa qadari, ma qadarullah haqqa qadarihi. Mutane ba sa girmama Allah iyaka girmamawa. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa in sun shiga sallah sun fi nitsuwa. Idan mutum yana ciwon yatsa, za a ya kama a yanke yatsar, to in yana sallah ya fi nitsuwa, za a yanke bai san an yanke ba. Mu kuma yanzu mutum yana cikin sallah, in ya tina ma lissafin anya kuɗin nan sun cika 1000 ko 2000 ne anya, sai ga ya sa hannu a aljihu ya ƙirga su da ɗaɗɗaya, kuma yana karatu ba, yana kallon ku yana karatu. Ma qadarullah haqqa qadari. Waya ba ta hana mu komai. Malam, wani bawan Allah an ta da iqama, liman ya juya ya ce istawu i'tadilu, liman ya ce Allahu akbar, wallahi kawai sai ya fita yana waya. Wai waya, wai an kira shi a waya a lokacin ana idar da sallah, ce masa waye wanda ya bugo ma wannan waya a wannan shekaru naka? Wallahi ya kusa shekara 70 wannan mutum, ya kusa shekara 70 a duniya in bai yi ba a ganin ido na. Ya ce masa wai wannan wayar har tafi a yi kabbara an ce maka istau, waye wanda ya bugo waya? Waye shi a duniyan nan waye? Habba, ma qadarullah haka qadari. Ba ma kaddara Allah iyakan kaddarawa. Ba a kaddara Allah shine kawai yasa matsaloli, muna cikin matsaloli da yawa. Allah subhanahu wataala da ana kaddara shi iyakar kaddarawa, habba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yake girmama Allah, yadda yake kaddara Allah, yadda yake tsoron fishin Allah. Iska kawai za a yi guguwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya iya zama, yana tsoro, ya shiga gida ya fita, yana cewa Allahumma ja'alha riyahan la rihan, ya Allah ka sa ba iska ce irin ta Adawa, domin Allah ya aika musu iska rihan bitauhid aka kawo ta ba jami'i ba. Riyahan, duk inda riyahan ya zo yawanci zaka samu rahamar Allah ne. Haka idan guguwa ta ɗauro, hadiri ya ɗauro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga cewa ya Allah ja'alha, Allahumma ja'alha riyahan la rihan, Allah ka sa iska ne mai watsa mana rahama. Mu kuma idan iska ta ɗauro, guguwa, hadiri, kawai sai ka shiga bargo. Ma qadarullah haqqa qadari. Ba ina nufin shiga bargo laifi ba ne, amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya iya samun nitsuwa saboda iska ta turnike kawai. Ya kamata mu san waye Allah. Mutum ya saba wa Allah yadda yake so, yayi abun da ya ga dama yadda yake so. Ga wasa da sha'airullah a masallaci, a yi ciniki a masallaci, a yi waya. Kaga mutum yana waya a cikin masallaci, yana zaune, ya faɗi farashi, ya faɗi a sayar, ya faɗi kar a sayar. Duka wannan alamomi ne na tashin alkiyama. Haramun ne, ba a ciniki a masallaci. Amma kaga mutum ya makale yana ta waya, ya faɗi farashin kayansa, ya faɗi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, duk gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce masa an yi rasuwa, kaga hankalinsa ya tashi. Amma mu yanzu a cikin makabarta ana tono, ana ta surutai, ana ta wasu abubuwa, ga dan uwanku za a sa shi. Kai, na ga ɗa ana binne babansu, shi kuma yana saita kyamararsa zai ɗauka. Wa za ka nuna? Wa za ka nuna? Ɗa na yi nufin wata kyamarar in buga ta da ƙasa, wata zuciya ta hana ni. Yau yana nisa da shi, amma da ina kusa wallahi sai na fasa ta. In abun da za a yi sai a yi. Ɗa babanka kana sai ta me za wa za ka nuna? Kai akwai wani har zuwa har kana da hankalin ɗaukan hoto. Ɗa ko ba ƙaramin yaro ba, ya gama digiri, yana masters ne ma a lokacin, amma ana binne babansa yana abun yana ɗauka. Ko ba wai baba wanda ma yayi irin tsufa, yayi shekaru nan ba, a accident yayi na mota daga nan tsakanin Bauchi zuwa Gombe. Amma ɗansa yana ɗauka, a'a, me zai yi da shi? Ajiyewa zai yi? A'a, wani zai nuna wa. Ma qadarullah haqqa qadari. Ana wasa da sallah, ana wasa da salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana surutu, amma ba sa iya minti 30 suna ambaton Allah. Mutum zai iya awa 5 ma yana surutu. Mutum zai yi awa 10 neman abinci, neman abinci, zaka iya tsayuwa a tsaye a kasuwar ƙauye. Masu kasuwan tiken dabbobi ko masu kasuwan buhu, duk kasuwar yawancinta a tsaye ne, ita ba zama ake yi ba. Amma mutum zai je ya hau roka, ya hau akori kura, ta shiga kwari, ta shiga ina, ya je kasuwan ƙauye a yi ta zagayawa da shi, yana tsaye, a yi ciniki, a yi komai, duk wannan zai jure. Ko da riba ko ba riba za a jure, amma bai da minti 30 na ambaton Allah. Da daddare a gidansa bai da minti 30 na ambaton Allah. Annabawan Allah suna da mihrab a gidajensu, amma ina, ma qadarullah haqqa qadari. Saboda me? Ba mu ɗauka, ba mu san tashin alkiyama ba, ba mu san tsayuwa a gaban Allah ba, mu san kwanciyan kabari ba. Ma qadarullah haqqa qadari. Mutane ba sa kaddara Allah iyakan kaddarawa. Shi yasa kawai ake wasa. Kaga mutum an bashi ajiya, wai kaga mutum mai gadin janareton ma'aikata wai yana satan man fetur. Wai man da aka kawo janareto, wani direban ma'aikata yana satan fetur ɗin motar, kuma ya je ya complain a sake sayan fetur. Wata ne dan saci galan 2, ya saci lita 2. Ka duba da Allah, kana da ƴaƴa, kana da iyalai, kana satan fetur lita. Iyalanka me zaka ga musu ranar tashin alkiyama? Da me kake so ka rayar da su? Wani irin ƴaƴa kake so su zama? Mutum yana sata, wai shi mai gadin janareto ne, har wawa ake a wasu gurare. Mutuwar zuciya. Kaga mutum yana neman matsayi, a buga can, a buga can, amma da zaran ya samu matsayi, su ne 'yan sai da appointment. 'Ya'yan talakawan anguwansu ma sai sun sayi appointment. An haɗa kai a ce maka, a ai ni ma ban san ana sayarwa ba. Wannan ya ce, a ni ai kaza, wai asalin chairman ne na board ya ce. Ka taɓa ganin chief executive na guri bai san ana sayar da appointment ba? In bai san ana sayarwa ba, ta ina aka yi abu na duk lalacewa, chief executive, CEO na guri, da saninsa ake appointment. Ma sai ka zo arewacin Najeriya sai bankama, amma ka je kudanci ka gani, akwai ko a Senate ko a reps ana ba mu labari, ka ga mutum shi zai saya ne ya kai wa mutanensa, ya saya a kai coci a raba. Amma mu in kaga ya zo gurin ku liman ko kai mai tafsiri, in kaga ya zo gurin ka, to yana neman mukamin ne. Mala a tiya mu addu'a kaza kaza. In ya samu mukami, pressure ta masa yawa. In ka buga masa waya, pressure ta masa yawa, saboda yana ba da appointment. Saboda me? Saboda lalacewa. Dan gari cikin gari, amma sai an sai da appointment wa jama'arsa. Dan gari ana aka haife shi, anan ya tashi, sai zo yana muku ƙarya, ai mu mutanen board ne, ka san ba 'yan ƙasa ba ne, ai ba 'yan gari ba ne, 'yan kaza kaza ne, 'yan kaza kaza. Da su lokacin da kake neman appointment ka je gunsu, ka san su ne ma? Yanzu ne ka iya ƙarya. Akwai irin wayannan suna nan a ma'aikatu, manya-manyan ma'aikatu. Su mai da hankali, akwai gabayi da izinin Allah. Mutane kawai bani mutuwar zuciya, babu da mutane suka sani. Ka kawo appointment a bawa 'ya'yan talakawa su abun nan, kai in haka ake, ka isa ka je inda kake? Ana sayarwa a ce miliyoyi, 'ya'yan talakawa ne za su kama miliyoyi sannan ka ba su aiki. Lalacewa. Ba wanda zai ma wannan sai dan Hausa Fulani, haka ake faɗa musu. Ma'ana sai musulmi. In ka ji an ce Hausa Fulani, ana nufin musulmi, ba wani Hausa Fulani. Saboda haka musulman mu su ne kawai matattun zuciya. In mutum ya samu kawai ya makale a iyayen da ya makale, sai ya zo karewa shikenan. Yana nema shikenan, ana neman addu'a, a taya mu addu'a, a yi kaza kaza, a shiga can, a buga waya can, a shiga can, ana neman abu na kujera. Amma in an samu kujera, to appointment na talakawa, 'ya'yan talakawa na sayarwa ne. Subhanallah. Ka ba wa wani bawan Allah appointment, ya je ya ciyar da iyalansa, ya ciyar da danginsa, ya ɗinka riga sabuwa, ya yi kaza. Wannan akwai alkhairin da ya kai wannan? To amma in ya saya, kana nufin kana da lada ne? In ba rahamar Allah ba, mu ba mu sani ba, amma Allah ya sa baka da lada in dai saya yayi. In dai saya yayi, Allah ya sa baka da lada. Haba mala, mutane suna lalacewa irin wannan. Kware kuwa, ai duk wanda ya sai appointment ba wani aiki da zai yi, ba wani aiki da zai yi. A mafi hatsarin gurin aiki ma wai a ce ana sai da appointment, inda ake bukatan wanda ya dace. Ma qadarullah haqqa qadari. Mutane sai ƙarya kawai, sai yaudara. Kowa ya zo ya mana ƙarya ya yaudara.
To nan gaba in mutum ya zo sai an rubuta a rubuce da izinin Allah. Addu'a, amma addu'a taron jama'a yanzu irin wannan jama'a a yi taro a ce Allah subhanahu wataala ya sa wane ya gama lafiya, wane mu ya samu, Allah ya sa ya gama lafiya, duk taron jama'a nan su ce amin. Kana da kuɗin da zaka iya biyan wannan? Balle an yi sa Allah ya karɓa. Kuɗin duniya ma, duk kuɗin duniya bai kai addu'a ɗaya ce Allah ya karɓa ba. Duk kuɗin duniya wallahi. Mutane za su zo kawai suna taiwa mutane hauka wai sun samu mukami. Ma qadarullah haqqa qadari, ba sa kaddara Allah iyakan kaddarawa. Inna Allah laqawiyyun aziz, but Allah subhanahu wataala, lalle Allah laqawiyyun, wallahi Allah mai ƙarfi ne, azizun mabuwayi, ba wanda ya sai ƙwace in Allah ya riƙe shi. Na'am.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Allah subhanahu wata'ala ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓa daga cikin mala'iku, Allah yana zaɓan manzanni waɗanda yake aika su zuwa ga manzanninsa su isar musu da saƙo. Mala'ika Jibrilu shine annamus, shine shugaban masu isar da saƙon Allah. Dukkan annabawan Allah gaba ɗayansu mala'ika Jibrilu ne ya ɗauko wahayi da izinin Allah ya kai musu. Sai dai mala'iku da yawa suka raka shi da izinin Allah, a ce wane da wane da wane za su raka mala'ika Jibrilu. Saboda ka su tashi in sun yi sujjada, aka saukar da abun da za a saukar, aka yi umarni mala'ika Jibrilu idan za a saukar da Alƙur'ani sai sama ta girgiza saboda girman Alƙur'ani. In za a saukar da aya ko za a saukar da rabin aya ko za a saukar da wani abu na Alƙur'ani, fatartajiful sama, sai sama ta girgiza saboda girmama Alƙur'ani. Sai duk mala'ikun da suke cikin sama sai su faɗi sujjade saboda girmama Alƙur'ani. Farkon wanda Allah zai wa izini ya ɗaga kansa shine mala'ika Jibrilu. Sai ya ɗaga kansa da izinin Allah. Sai Allah ya ce masa je ka ɗauko aya kaza da kaza da kaza ka kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya je ya ɗauko da izinin Allah. Tun daga lokacin da ya ɗauko, duk saman da ya wuce sai mala'ikun suna sujjade, sai su ɗaga kansu su ce ma za ƙala rabbukum. Mala'ika Jibrilu da mala'ikun da za su rakoyi sai su ce qalul haqqa, Allah ya faɗi gaskiya. Sai su wuce, sannan sai wa'innan mala'ikun su tashi tsaye su daga daga sujjada, sai su je wata saman ma haka, sai su je har ya iso gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana zaɓa daga cikin mala'iku, Allah yana zaɓen wasu zamanto manzanni irin su Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Hud alaihi salam, Annabi Salih alaihi salam, Annabi Lut, Annabi Shu'aib, annabawan Allah da yawa. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayk. Allah ya aiko su don su isar da saƙon Allah zuwa ga mutane. Inna Allah sami'un basir. Lalle Allah sami'un mai ji ne li aqwalikum, ga duk abin da kuke faɗa. Basirun, Allah mai gani ne li a'malikum, ga duk abin da kuke aikatawa. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da ke gaba gare su manzannin Allah na daga mala'iku da kuma mutane, wa ma khalfahum, da abin da yake bayan su. Wa ila Allahi turja'ul umur, zuwa ga Allah ake mai da al'amura gaba ɗaya. Rana za ta zo kowane al'amari sai an mai da shi ga Allah. Na'am, akwai sujjada ayan da za a karanta yanzu.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu. Wannan aya Malamai, to wannan gurin sujjadan yana daga cikin abin da malamai suka yi saɓani, wasu suka tafi kan cewa ba a sujjada a nan, amma rinjaye sun tafi ana sujjada a nan. Don haka wannan guri ne na sujjada wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da matsayin wanda duk yayi sujjada, shedan ya razana shedan, shedan guduwa yake. Kuma mutum in yayi sujjada lokacin da ya karanta Alqur'ani, Allah subhanahu wataala yana gina masa gida a aljanna, ana ba shi ladan shiga aljanna. Don haka yi mutum yana sauke karatun Alqur'ani daga inda ya faro farkon Qur'ani yana tafiya, duk inda ya zo sujjada ya kamata ya yi sujjada. Tun daga Suratul A'raf sujjada take farawa. To daga lokacin sai mutum ya ta sujjada inda duk ya zo gurin sujjada. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suke yi, suna sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su kuma ya tarbiyantar da su. Don haka mu ma muna koyi da su. In muna karanta Alqur'ani, in an zo gurin sujjada, to mutum ya yi sujjada, zai samu falala mai yawa. Allah ya ba mu dama. Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, irka'u, ku yi ruku'i, wasjudu, ku yi sujjada, wa'budu rabbakum, ku bauta wa ubangijinku, waf'alul khaira, ku aika, hakan zai sa ku rabauta a gurin Allah. Za a ba ku rabo, za ku samu rabo. Wannan ke nuna mafi alkhairin aiki a duniya na gabbai babu abun da ya wanda duk ya kasance yana yawaita sallah, ya kasance yana kiyaye sallah, insha Allah zai shiga aljanna. Zai zamanto mai aqida, tauhidi, tacaccen aqida, babu shirka, babu tsangwame tsangwame, babu bidi'o'i, ya tace aqidarsa, ya nemi agajin Allah, ya kiyaye sallah. In mutum ya zamanto mai kiyaye sallah bayan aqida, ya nisanci dukkan shirka, ya nisanci bidi'o'i, ya nisanci sabon Allah, ya nisanci duk abun da ya dace nisanta, ya lazimci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya kiyaye sallah to mutumin kirki ne. Duk wanda yake da aqida ya zama mai kiyaye sallah, to in ka kula da shi mutumin kirki ne. Don haka Allah subhanahu wataala da ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku da suka yi imani, sai aka ambaci rukunin sallah, irka'u wasjudu, ku yi ruku'i, ku yi sujjada. Allah ya ambaci sallah da ruku'i, ya ambaci sallah da sujjada. Sannan dukansu biyu rukunai ne a cikin sallah. Ba a sallah ba ruku'i, ba a sallah ba sujjada. Sallah ba ta zama sallah sai an samu ruku'i a cikinta, sallah ba ta zama sallah sai an samu sujjada a cikinta. To sai ambata ya ce irka'u wasjudu, kuma sai ƙara ya ce wa'budu rabbakum. Tauhidi da sauran ibada, tauhidi, wa'budu rabbakum, ma'ana ku tabbatu akan tauhidul uluhiyya. Waf'alul khaira, sannan ku aikata alkhairi. Duk inda kake, kar kai shirin sharri, kai shirin alkhairi. In ma wani ya ma sharri, wannan ya rage nasa, amma kai kam kar ya zama akwai shirin sharri a cikinka. Inda duk za a zauna a tattauna da kai, ya zama alkhairi za a tattauna, ci gaban rayuwarku, a'a ci gaban jama'a, a'a bunƙasa sana'o'inku, a'a harkar kasuwancinku, a'a harkar ma'aikatarku, harkar aikinku. Inda duk ka je gurin mitin, inda za a yi mitin ne, ya zamanto mitin ɗin alkhairi, ko dai tattaunawa akan addinin Allah, ko tattaunawa akan wani abu na rayuwarku, ko tattaunawa akan bunƙasa harkokinku, kasuwancinku, sana'o'inku. Amma duk abin da ya shafi za a yi mitin ne don cin mutuncin wani, kar ka zama a gurin, sai dai don kai musu nasiha. Banda zama don cin mutuncin wani, banda zama don cin zarafin addinin Allah, banda zama don rusa addinin Allah, banda zama don gina yadda za a rusa al'umma, banda zama don yadda za a sace dukiyar al'umma. Wannan kar ya zo zuciyarka. Ya zamanto kullum kana tunanin abun da Allah ya baka shine ya ishe ka. Ka roƙi Allah ƙana'a, wadatar zuci. Duk abun da ka samu ka ji cewa arzikinka ya wadatu a wannan guri, saboda shi tunka iya abun da kake da shi, wannan zai kai ka ga fadawa cikin haramu. Haka Allah subhanahu wataala ya ce waf'alul khaira, ku aikata alkhairi, la'allakum tuflihuna, ko za ku samu ku rabauta, za a rabautar da ku ranar tashin alkiyama. Allah ya ba mu rabo. Na'am.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Allah subhanahu wataala ce wajahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi gwagwarmaya cikin tabbatar da addinin Allah iyakan gwagwarmaya. Duk abin da za ku yi, ku tsaya ku ga cewa addinin Allah ya tsayu, kuna misalta shi, kuna aiki da shi, kuna umartan mutane su yi aiki da shi, kun umarci gidajenku, iyalanku. Ku tsaya ku yi gwagwarmaya wajen tabbatar da abuna addinin Allah iyakan iyawarku. Wajtabakum, Allah shine ya zaɓe ku. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya muku matsala, kunci, wahala a cikin addini ba. Ka duba sallah, a'zamul ibada. Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala wajen fassara wannan ya buga misali da sallah, a'zamul ibada. Yace amma idan mutum yana da uzuri, ba ce dole sai yayi ta tsaye ba. Idan mutum ba zai iya yi ba sai a zaune, aka ce yayi a zaune saboda rashin lafiya. Kai, idan mutum yana halin tafiya zai yi sallan nafila, ba sai ya tsaya ya fuskanci alƙibla ba. Idan mutum yana halin tafiya zai yi sallan farilla, da ya fuskanci alƙibla ya yi takbiratul ihram, to duk inda dabba ta juya da shi kawai sai ya ci gaba da sallarsa. Idan mutum yana cikin halin sallah, raka'a huɗu aka mai ta raka'a biyu. Duka waɗannan don a samar da sauƙi ga mutane. Idan mutum ba shi da lafiya aka zo azumi, aka ce ya ciyar. Idan shekaru sun yi mutum yawa, ya tsufa, aka ce shi ma ya ciyar. Saboda haka duka sauƙi Allah subhanahu wataala ya ba da shi. Haka wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, millata abikum Ibrahim. Wannan addini, wannan aqida, milla hanifiyya, ibrahimiyatan hanifiyatan, wato millata abikum Ibrahim, ita ce tafarki addinin babanku Annabi Ibrahim, shine baban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar Annabi Ismail, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ta tsatson Annabi Ismail ne, sannan aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duk duniya ba a taɓa yin wanda ya yi kama da Annabi Ibrahim irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya fi kowa kama da Annabi Ibrahim. Duk 'ya'yan Annabi Ibrahim, su Ishaq, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub da sauransu, duk ba su yi kama da Annabi Ibrahim irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kama da shi ba. Saboda haka millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina, Allah shine ya ambace ku musulmai. Fassara ta biyu, huwa sammakumul muslimina, ad-damiru ya'udu ila Ibrahim. Annabi Ibrahim shine ya ambace ku musulmai. A magana mafi ƙarfi, huwa sammakumul muslimina, shi Allah shine ya ambace ku musulmai. Waɗanda suke kafa hujja da cewa Annabi Ibrahim shi ya ambace ku musulmai saboda ya ce rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Da wannan suke kafa hujja cewa shine ya ambace musulmai. A Allah huwa sammakumul muslimina, Allah shine ya ambace ku musulmai. Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce wannan shine zahirin ayan, abin da take nuni da shi. Min qablu, tun kafin yanzu. Wa fi hadha, haka nan cikin wannan alqur'anin ma Allah ya ambace ku musulmai. Liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum, don manzo ya zamanto mai shaida gare ku ranar tashin alkiyama. Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai ba da shaida gare ta cewa su adilai ne. Su kuma al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su za su ba da shaida ga dukkan annabawan da suka shuɗe, domin sun karanta labarin su a cikin Alqur'ani. Idan manzo ya ce, Allah ya tambaye shi, ka isar da sako? Ya ce ya isar da sako. In mutanensa za su yi musu, sai al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ce mun shaida, Allah ya ba mu labari cikin Alqur'ani Annabi Nuhu ya isar da saƙon Allah. Da haka liyakuna rasulu faqimus salata, ku tsaye da sallah. Can ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu, nan ma da ya kawo magana sai ce faqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, Wa'tasimu billahi, ku yi riko da Allah, ku yi riko da addinin Allah. Wa'tasimu billahi, duk inda za a je a dawo, ka riƙe addinin Allah, ka riƙe gaskiya, ka riƙe abin da Allah ya umarni da shi. Huwa maulakum, Allah shine majibincinku. Wanda ya riƙe Allah ya tsira duniya da lahira. Allah ka ba mu ikon riko ga addininka da riko da tawakkali gare ka. Fa ni'mal maula, ma dalla da majibinci shine Allah. Wa ni'man nasir, ma dalla da mataimaki shine Allah. Allah ka zama majibincin mu, Allah ka zama mataimakin mu cikin dukkan rayuwar mu duniya da lahira. Wannan shine ƙarshe. Lokaci na gaba za mu shiga sura ta gaba, Suratul Mu'minun. Allah ya sa mu dace. Wallahu ta'ala alam. Dama an nuna lokaci yayi, akwai sharhi akan wannan ayan, amma dai lokaci yayi, shikenan. Insha Allah ta'ala za mu shiga sura na gaba in muna
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kafin masu neman addu'o'i, akwai sanarwa na Ramadan lecture na mata wanda daga makarantar Nurain Integrated School Gombe, sashen Islamiyya, suna gayyatar iyaye mata zuwa lecture da za a gabatar gobe Asabar da misalin ƙarfe 10 na safe. Masu gabatarwa Malama Rukayya Tijjani da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da Malama Zainab Abubakar Aliyu. A wuri Nurain Islamiyya, a Usman Kurama Quarters, Nguru Dante, Gombe. Allah ba da ikon zuwa. Sashen na mata ne. Akwai masu neman addu'o'i. Addu'a a wajen malam da ƴan uwa. Kanwar mijinta ta rasu, ya barta da yara biyar. Sai ɗan uwan da aka tambaye shi ya ce bai taɓa ba. Da aka yi bincike aka samu kuma ya karɓa, kuma sun kai ƙara mijinta, ya ce a taya su da addu'a sannan fitar da haƙƙin wannan marayu. Na kalla mafi yawan addu'o'i da ake turowa, galiban takardun kuɗi an kasa kashi 100, kashi 70 zuwa 80 akan neman aiki ne da neman aure da masu neman ƙara gida da masu neman jari da arziki da albarka. Kusan kashi 90 daga kashin da huɗu akan wannan ne. Suna neman malam da ƴan uwa a sa su addu'a, masu neman aiki da aure da masu neman ginin gida da masu neman jari da arziki da albarka. Wannan ya ce yana fama da rashin lafiya daban-daban, a sa shi addu'a. Yana fama da ciwon suga da ulcer da ciwon zuciya da basir da pancreatitis, ciwon abu da yawa ya kawo, a sa shi addu'a. Malam Allah ta'ala ya ba shi lafiya da sauran marasa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam. Amma wani zai iya karɓan benefit ba tare da an sani ba? Eh? Ok, duk procedure da ake ta bin nan har ya je ya karɓa ba a sani ba? In dai shine next of kin ɗinsa. Eh, kawai shikenan. Ok. Ka tun inda sai da ake da su kafin a tura kuɗi za a yi wannan. To. To. Abubuwa duka dai, kaga an ce ɗan uwansa ne ya rasu, kuma ƴaƴan ɗan uwansa ne. Ya je ya ba shi kuɗi, ya ce bai ɗiba ba. Ƴaƴa marayu wanda shi ne ma ya kamata ya riƙe su da kuɗin sama. Allah subhanahu wa ta'ala ya bi kansu wannan marayu da ita baiwar Allah din, Allah ya bi kansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar su da haƙƙin su, shi kuma Allah ya shiryar da shi daina irin wannan aiki. Dukanmu gaba ɗaya da masu bukatun addu'o'i, masu neman aiki, Allah subhanahu wa ta'ala ka azurta su da ayyuka masu albarka. Dukkan waɗanda ko suka gama karatu suna bukatan aiki, Allah ka ba su aiki mai albarka.
Da waɗanda suke jiran aiki ko suke tsammani, ko wasu ma'aikatu da suke gani, ko inda suka yi interview, ko kuma aka gayyace su, ko suka mika takardu, ya Allah, bayinka ga sunan da yawa, Allah ka ba su aiki, Allah ka ba su aiki mai albarka, Allah ka ba su aiki mai albarka. Da masu neman aure, ya Allah ka azurta su da aure mai albarka. Wani sa'a za ka ji ana turo mata, iyayensu suna buƙatan mazaje na ƙwarai. Duk irin wannan dai, Allah subhanahu wataala ya haɗa na ƙwarai da na ƙwarai, Allah ya sanya albarka. Waɗanda suke neman aure, Allah ya ba su aure mai albarka, ko maza ko mata, Allah ya azurta su da aure masu albarka. Masu neman muhalli, Allah ya azurta duk wanda bai da muhalli, Allah ya azurta su da muhalli mai albarka. Waɗanda suke da kunci a gidajensu, Allah ya ba su ikon budawa, Allah ya wasa'a musu, inna ala kulli shay'in qadir. Masu bukatu daban-daban, marasa lafiya wanda aka ambace shi lafiya kala-kala a jikinsa shi kadai, ya Allah ka ba shi sauƙi, ka ba shi sauƙi, innaka ala kulli shay'in qadir. Adhibil ba'sa rabban nas washfi anta shafi, la shifa illa shifa'uk, shifa la yughadiru saqama. Allah ka ba shi lafiya. Sauran marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Dukan mu wannan haɗuwa ta mu, Allah ya sa haɗuwa ta da Allah ya yarda da ita. Allah ya haɗa mu cikin jannatul firdaus. Abin da Allah ya rabawa a waɗannan kwanaki na rahama da gafara da ƴan daga wuta, Allah ya samu da mu da iyayenmu da kakanninmu da zuriyarmu da iyalanmu da sauran danginmu da sauran musulmai baki ɗaya. Bala'i da damuwoyi da suke damun mutane a wannan ƙasa, Allah ka kawo mana ƙarshen, Allah ka kawo mana ƙarshen su ya rabbal alamin. Allah ka zaunar mana da ƙasar lafiya, ka tabbatar mana da arziki da bunƙasa arziki na halal. Inda ake fama da tashin tashina, Allah ka kawo sauƙi. Innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Masu neman mulki, Allah ka azurta waɗanda ba ƴan handewa ko son azurta kansu ba, waɗanda suke nufin gyara da aiki wa talakawa, Allah ka taimake su. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا، وأصلح لنا أزواجنا وذرياتنا، واجعلهم قرة عين لنا في الدنيا والآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم